Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Birtaniya ta yi watsi da gargaɗin shugaban Rasha, wato gargaɗin da shugaban Rasha ya yi wa ƙasashen yamma kan baiwa Ukraine damar amfani da manyan makamai a ƙasarsa. Rahotanni daga Amurka da Isra'ila sun tabbatar da kai mummunan harin nan a sansanin sojin Siriya. Gwamnan jihar Borno a Najeriya ya ce ya yi wuri a san yawan barnar da ambaliyar ruwa ta yi a birnin Maiduguri.
Abin ya fi ƙarfin misalin da za ka ya kai magana. Za a ce kusan rabin Borno cikin jere suna cikin ruwa, mutane suna cikin mawuyacin hali. Akalla mutane ba zai rasa miliyan 2 wanda suka samu wahala kan wannan abun ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. To masu ruwa da tsaki a Najeriya na cewa za a iya kaucewa ibtila'in ambaliyar ruwan matuƙar an ɗauki matakan da suka dace.
Dukkan kan gurare wayan an sani kan cewa za a iya samun ambaliya. Ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai wanda ya fi wanda ta ɗauka a yanzu. An ya ce kogunan kuma ya tafiyar ruwan sosai.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Firaministan Birtaniya ya yi watsi da gargaɗin da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi ga gwamnatocin ƙasashen yamma kar su bari Ukraine ta yi amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango wajen kai hari ƙasarsa. A jawabinsa ga manema labarai akan hanyar zuwa Amurka, Keir Starmer ya ce Ukraine na da damar kare kanta daga hare-haren na Rasha.
In a brief televised address, the Senegalese leader said that working with the opposition-dominated National Assembly.
To sai ku yi mana aikin gafara saboda kutsen da wannan sauti ya yi. Wakilin BBC da ya ce abin mamaki ne ganin yadda Mr. Starmer ɗin yake jaddada Rasha cewa ita ta fara yaƙin nan ta hanyar mamayar makwabciyarta ba bisa ka'ida ba. Sai dai kuma ya ce baya fatan wani fada ya haɗa su da Moscow. Gwamnan jihar Borno da ke arewa maso yammacin Najeriya ya ce akalla mutane miliyan 2 ne mummunar ambaliyar ruwan da ta ɗaiɗaita birnin Maiduguri ta shafa. A wata hira da BBC a birnin Maiduguri na jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce ambaliyar ta shafe ko kuma rabin birnin Maiduguri sakamakon ɓallewar dama da tsaruwa ta Alau ta yi a farkon wannan makon, wanda ya ce ba a cika dubawa ba.
The Federal Ministry of Water Resources ought to have been carrying out routine maintenance of dams.
Gwamna Zulum kenan yake cewa kamata ya ma'aikatar ruwa ta Najeriya ta dinga bibiya da kula da ingancin madatsun ruwan da ake da su a ƙasar, amma dai an ɗauki lokaci mai tsawo ba a yi wannan ba. Rahotanni daga Isra'ila da Amurka na cewa dakarun ƙasar na musamman su ne suka kai mummunan harin nan sansanin soji a Siriya a ranar Lahadin da ta wuce. Kawo yanzu dai Isra'ila bata ce uffan kan an kai wata ma'aikatar kera makamai masu linzami da ke ƙarƙashin ƙasa mallakin Iran. Rahotanni kuma sun ce ta jirgin helicopter aka sauke dakarun da suka kai hari a sansanin na Masyaf wanda ke kusa da tekun Siriya. A 'yan shekarun nan dai Isra'ila ta kai hare-hare da dama a Siriyan, sai dai kuma ba safai take amfani da dakaru na musamman ba domin kai hari irin wannan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban 'yan Peru ne ke tururuwa domin bankwana ga tsohon shugaban ƙasar Alberto Fujimori, wanda ya rasu yana da shekara 86 a duniya, bayan zaman kasan da aka yanke masa kan cin hanci da rashawa da kuma cin zarafin ɗan adam. An dai ajiye akwatin gawar Mr. Fujimori a cikin ma'aikatar al'adun ƙasar da ke birnin Lima, inda mutane suka kafa dogon layin bankwana da shi. Cikin waɗanda suka fara isa wurin akwai shugabar ƙasar Peru Dina, wato Dina Boluarte, wanda ta ayyana makokin kwanaki 3 a ƙasar ta, amma kuma masu suka suke ganin hakan bai dace ba. Shugaban ƙasar Senegal ya rushe majalisun ƙasar tare da kiran a gudanar da zaɓe cikin ƙanƙanin lokaci. Diomaye Faye ya sanya ranar 17 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za a gudanar da wannan zaɓen.
In a brief televised address, the Senegalese leader said that working with the
Wakilin BBC ya ce a wani jawabi da aka yada a gidan talabijin ɗin ƙasar, shugaban na Senegal ya ce aiki da majalisar da 'yan adawa suka mamaye abu ne da ba zai yiwu ba. Ya kuma zarge su da yi wa shirin sa na sauye-sauye a gwamnati kafar wato kafar ungulu. To ƙarshen labaran duniya. To madalla, sai kuma rahotanni. Firaministan Birtaniya ya sa kafa ya shure tsatsauran duniya akan baiwa Ukraine dama ta yi amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango da suka bata wato da suka bata zuwa cikin Rashar. Ma ya ce Rasha ce ta fara yaƙin ta hanyar mamayar makwabciyarta, a don haka Ukraine ɗin tana da 'yanci za ta kare kanta. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Firaministan na Birtaniya ya watsi da gargaɗin da Mr. Putin ya yi ne ya yi amfani da manyan makamai masu linzami da ke cin dogon zango waɗanda ƙasashen ƙungiyar ƙawance ta tsaro ta NATO ke baiwa Ukraine a wuraren da za ta hara can cikin ainihin Rashar a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Amurka. Mr. Starmer ya ce koma menene, Rasha ce ta faro yaƙin, inda haka siddan ta mamaye makwabciyar tata, a don haka Ukraine tana da dama da 'yancin da za ta kare kanta, sannan ita Rashar idan ta ga dama za ta iya dakatar da yaƙin. Sai dai ya kara da cewa kalaman nasa ba wai suna nufin yana neman rikici ba ne da Rashar. Ana sa ran Prime Minister na Birtaniya zai tattauna wannan magana da mai masaukin nasa shugaba Biden a fadar gwamnatin Amurka White House a yau Juma'a. Tun da farko shugaba Putin da ya ce barin Ukraine ta yi amfani da makamai masu linzami na ƙasashen yamma da ke cin dogon zango zuwa cikin ƙasarsa zai sauya ainihin yanayin yaƙin. Prime Minister da sauran shugabannin ƙasashen yammacin duniya dai suna kaffa kaffa a kalamansu akan sauya manufa akan amfani da makamai masu linzamin da ke cin dogon zango. To amma kara kainar diplomasiya da ake ta yi akan batun don cimma matsaya akan maganar a fili take.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai Najeriya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce adadin waɗanda ambaliya ta raba da matsugunansu a Maiduguri, babban birnin jihar, ya kai mutum miliyan 2. A wata hira ta musamman kuma ta farko da BBC tun bayan faruwar ibtila'in, Gwamna Zulum ya buƙaci gwamnatin tarayya da masu ba da taimako na ƙasa da ƙasa su kawo jihar ɗauki sakamakon ukubar da mutane suka cika sakamakon wannan ambaliyar ruwa da ta shafe kusan rabin birnin na Maiduguri. Ga dai abin da ya shaida abokin aikinmu Imam Saleh, wanda a yanzu haka yake birnin na Maiduguri.
Mun gode wa Allah da abin da ya same mu, don saboda mu musulmai duk lokacin da abin da ya same mu za mu ya mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma bannan da aka yi mun samu ruwan nan, abin ai ka gan a idonka, abin ya fi ƙarfin misalin da za ka ya kai magana. Za a ce kusan rabin Borno, Maiduguri Metropolitan da cikin jere suna cikin ruwa, kuma muna mutane suna cikin mawuyacin hali, amma alhamdulillah.
Kamar zuwa yanzu kun san adadin mutanen da wannan abu ya shafe su, misali waɗanda suka rasa matsugunansu da waɗanda suka rasa rayukansu?
Har yanzu dai ba mu gama abin da muke ba, amma akalla yadda muna gani wannan mutane ba zai rasa miliyan 2 wanda suka sha suka samu wahala kan wannan abun ba.
Mutane miliyan 2.
Miliyan 2 zai kai.
Mun je wasu daga cikin sansanonin da ake tsugunar da mutanen nan, suna bayyana mana cewa suna cikin halin ƙunci, musamman ma na rashin abinci. Kamar a gwamnatance, a matakin jiha, wani ƙoƙari gwamnatin ke yi na bawa mutanen nan abinci?
Gaskiyansu ne, ko kana da shi abin ya buƙaci lokaci, ba mu da hankali. Tun kwana 3 muna cire mutane ne, ana magana rai ne kafin ka ci abinci. Muna ciccirewa mutanen nan, kana gani ba mu kwanta ba kwana 3. Har yanzu kwale-kwale yana cikin Maiduguri. Ba har muna amfani da suwan buge muna cire mutane. To mutanen da an kai su kam yanzu makarantu ya kai 25 mun ajiye ko 20. Duk ana dafa musu abinci, ana ba da ruwa, ana ba da biredi, shayi da makamantansu. Amma kafin ina mutanen da suna fitowa din ba zai yi lokaci ɗaya ba. Abin da muka yi yanzu shine duk wanda mu muka ajiye muna ba su 10,000 10,000 a hannunsu, kila za su iya siya kofi wata. Amma ruwan ma ba za su iya siya ba. Mun fara dafa musu abinci. Duk cooks namu na secondary school mun mai da wayannan makarantun nan suna zanne suna dafa abinci, mun kai abinci.
Muna ba da da katifa da tabarmai muna badawa. Nan da ba jimawa ba akwai kwamiti namu na flood. Da zarar ruwan nan ya koma baya za su shiga lunguna-lunguna su duba wanne gidaje ne ya rushe, wanne irin tallafi ne za mu ba mutane. Na ƙarshe shi kuma shi ma meye ne za mu yi cewa mu tabbatar cewa wannan masifan ba zai sake afkuwa ba. Shine Alau Dam. Ya za mu yi ne ruwa ya yawa, ya za mu yi ne za mu kara faɗin Alau Dam? Mutane sun yi gini a cikin hanyar ruwa, mun sha musu magana sun ki su tashi. Babban aiki ne a gabanmu.
Your Excellency, tuni an fara gargaɗin cewa akwai yiwuwar za a iya samun barkewar cututtuka irin su kwalara haka da sauransu a sansanonin masu neman mafakan nan. Ka samu wannan gargaɗi?
Haka yake. Ministan Health ya zo da mutanen UNICEF da World Health Organization suna tattaunawa da mutanen mu na Ministry of Health. To insha Allah muna tashi muna ajiye asibitoci da kuma magunguna ana kawowa don saboda mu tabbatar cewa mun samu rigakafin magani wannan cututtuka da muna tsammani zai tashi.
A matsayinka na gwamnan jihar Borno, ya kaji da mutanen da kake shugabanta suka tsinci kansu a wannan hali da suke ciki?
Wato kamar yadda na fara magana na ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin na ji zafin shi sosai a cikin shekara na 6, shekara na 5 ba bacci na yi ba, ba wani abu na yi ba. Yanzu ne yana gani Allah ya cire ma wannan masifan da muke ciki. Muna samun sauƙi, muna bacci, na kuma wannan abin ya zo. Hakika abin bakin ciki ne, amma musulmanci musulmai ne. Duk abin da ya faru da mu dole za mu rungumi kaddara, za mu yi haƙuri. Don saboda mun yi haƙuri Allah zai kawo mana sauƙi. Inna Allaha ma'as sabirin.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum kenan a hirarsa da Imam Sale a fadar gwamnatin jihar Borno. To za ku iya kallon bidiyon cikakkiyar hira a shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. To wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya sun ce akwai matakan da suke ganin ya kamata a ce gwamnatocin jihohin ƙasar su riƙa ɗauka a duk sanda aka bayar da gargaɗin fuskantar ambaliyar ruwa da mamakon ruwan sama domin kaucewa halin da ake ciki a jihohi kamar Borno da Yobe da Bauchi da makamantansu. Honorable Garba Umar daga jihar Borno, wato daga jihar Yobe, na da ra'ayin cewa samar da taswirar tsara birane da yashe koguna da madatsun ruwa gabanin faduwar damuna zai taimaka wajen magance afkuwar mummunan ambaliyar ruwa irin wannan. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan ambaliya dai alhamdulillah Allah ne ya jarrabe mu da shi, amma gaskiya ya kamata da ce sanda wannan abu ya faru gwamnati ta ɗauki matakai wanda ya fi wanda ta ɗauka a yanzu. Tabbatar da kan cewa ruwa da zai iya ambaliyar zai iya zuwa daga koguna an ya ce kogunan kuma ya tafiyar ruwan sosai.
Shin baka gani kamar tunda wannan ta faru, watakila akwai matakai da aka ɗauka na yashe magudanan ruwan da kuma ɗaukar matakai na kare ambaliyar ruwa, tunda wannan ya zo abu ne da ya zo wanda ba a yi tunanin cewa zai faru ba?
Haka. Shin kam kullum mu sai dai mu jira sai wani bala'i ya samu tukunna a ce za a yi wani gyara ne? Ai irin wayannan madatsar ruwa dama duba su ake yi, akwai jami'an gwamnati wanda suna lura, injiniyoyi suna lura da ruwan nan. In ma hakan ya faru ya kamata a ce lokaci-lokaci ana duba, kuma gwamnati tana ba da kudade na ecological fund a yi. Irin wannan kudade da ake rabawa dama irin wayannan ayyuka ya kamata a duba a dinga yin su.
Kowane matakai yanzu kuke ganin cewa ya kamata a ɗauka?
Kan guraren da kamar su Lokoja, kamar Yola, Adamawa kenan, Taraba da sauran gurare, Jigawa, ana yawan samun ambaliyar ruwa. Sai a yi la'akari menene yake jawo wannan abun a duba. A yi gyaran da ya kamata a yi, a ɗauki mataki na musamman. Hanyoyin ruwan nan an inganta su, an tabbatar da kan cewa shi ruwan yana gudu a kan hanyarsa yadda ya kamata, kuma a nesanta gidaje daga bakin gurin da za a iya samun ambaliyar ruwa irin wannan.
Honorable Garba Umar kenan daga jihar Yobe. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ambaliyar ruwa na ƙara ta'azzara a yammaci da kuma tsakiyar Afirka, inda ko a makon nan ma an samu fashewar madatsar ruwa a birnin Maiduguri na jihar Borno da ke Najeriya da ta haddasa ambaliyar ruwan da ta yi barna mafi muni cikin shekara 30.
Na ga abin tashin hankali. Ruwa ya ci garin Maiduguri ba kaɗan ba.
Kusan kashi 40 na cikin garin ruwa ya mamaye shi baki ɗaya. In abu haka ya faru, mukan kira sojoji, 'yan sanda, Red Cross, duk suna wurin ana ta ba da agaji.
Wani hali waɗanda abin ya shafa suke ciki?
Ambaliya batun raguwa din fa babu maganar raguwa. Sai dai kawai Allah ya sauwaƙe mana.
Gashi na ruwa iya kallon ka, kuma ruwa sai karuwa yake yi. Motoci za ka iya cewa duk sun lullumi a cikin ruwa.
Yaya lamarin ambaliyar a sauran sassan ƙasar? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin da za mu kawo muku a yau Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da saƙonninku ta hanyoyin da aka saba. Yanzu kuma ƙarfe 7 ne saura minti kusan goma sha wato sha shida a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To madalla. A jamhuriyar Nijar an rattaba hannu kan ƙarin wasu yarjejeniyoyin samar da kuɗaɗe har dala miliyan 80 tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma daraktan yankin yammacin Afirka da tsakiyar Afirka na asusun raya aikin noma na duniya IFAD ko kuma FIDA. Za a yi amfani da kuɗaɗen ne domin inganta samar da abinci da bunƙasa noman iyali a yankunan Maraɗi da Tawa da Zindar da kuma yankin Difa. Ka rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙarin tallafin na farko na dala Amurka miliyan 40, kimanin sefa biliyan 23.8, za a yi amfani da su a wani tsari na Prodaf Difa. Wannan tallafin zai ba da damar taɓo jimillar iyalai 63,000 gami da 'yan gudun hijira, mutanen da suka rasa matsugunansu ko kuma suka dawo gida. Bayar da kuɗaɗen na biyu na dala Amurka shi ma miliyan 40, kwatankwacin sefa biliyan 23.8, zai ba da dama ga tsarin Prodaf MTZ ya shiga tsakani a fannin ci gaban tattalin arziki na farko da tsarin PDA na yankuna uku na Maraɗi, Tawa da kuma Zandar, kuma ya tsawaita ayyukansa a wasu PDA guda uku a cikin yankin Dosso. Wannan ƙarin tallafin kuma zai ba da damar aikin ya kai ga jimillar mutane 2,170,000 da a yankunan karkara 24, lamarin da Abubakar Jallo Tilaberi ke cewa da mene ya tsinke gindin kaba.
To lalle ko mutanen karkara suna cikin tashin hankali sosai, to tunda abinci wanda in baka da abinci ai babu zama. Shi yasa FIDA yana kawo gudunmuwan shi. Suna fama da matsaloli da yawa. Ƙaramin kimaka wanda ko damana wata rana damana ya yi kyau dai, tunda yau gonakai sun gaji, ba abinci suke samu cikin gonakai ba. Akwai wurare wanda kuma noman nama ba a yi ba dan saboda tashin hankali.
Abubakar Jallo Tilaberi ya yi fatan ganin wannan asusu na FIDA ya faɗaɗa ayyukan shi har zuwa sauran jihohin ƙasar guda biyu da ba su fara cin gajiyar tsarin ba.
Yanzu akwai saura jiha biyu wanda ba a sa su ne jiha Niamey da Tilaberi. Tunda can ma wurare ne wanda mutanen karkara wannan suna da tashin hankali ƙwarai.
Sai dai kuma da wannan ƙarin tallafin, FIDA da gwamnatin Nijar za su iya faɗaɗa zuba jarin ci gaba mai ɗorewa ta yadda za a baiwa al'ummar yankin damar gudanar da ayyukansu na samar da kayayyaki don wadatuwarsu a fannin abinci da ƙarin juriyar yanayin rayuwa. Abdu Nino Gajango shine shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ta FINA a jihar Diffa. Ya yaba da wannan taimako, sai dai kuma ya ba da wata shawara domin bunƙasa da amfanin mazauna karkarar.
Mutane suna da iyawa, suna da ilimin su bakin ilimin su, a yi amfani da ilimin su maimakon ka je ka ƙirƙiri wani ilimi ka zo ka sa musu wanda jahilcin su ba za su bar su su amshi ilimin da ka kawo musu a lokaci guda ba. Kenan abin da ka kawo din ba su amshe shi ba, wanda suka sani kare ba su da shi. Wannan vraiment kullum muna kiran gwamnati ya kawo mana gera a bisa kan wannan.
Asusun raya aikin noma na duniya IFAD ko FIDA na aiki a jamhuriyar Nijar tun daga shekarar 1980 ta hanyar shirye-shirye da tsarurruka 15.
Ta gaida Cima'ila Isufu. A Najeriya, ga dukkan alamu dara ta ci gida, inda ƙungiyar shugabannin jam'iyyar APC na jihohin ƙasar ta bi sahun 'yan hamayya da sauran al'ummar ƙasar wajen bayyana damuwa game da halin matsi da jama'ar ƙasar ke ciki sakamakon tsauraran manufofin da jam'iyyarsu da ke mulki a ƙasar ke ɗauka da sunan ƙoƙarin To ko yaya jam'iyyar ta APC ta ji da wannan korafi na bazata daga cikin gidanta?
Ba shakka duk wanda yake Najeriya yanzu ya san cewa ana cikin wani hali na kunci. Kowa ka cewa sannan ansawa zai yi saboda wayo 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 da ake yi. Ba wanda zai ce baya ji a jikinsa. In kai baka ji, kana da wani wanda yake ji a jikinsa. In baka da wanda yake ji, kana ganin waɗanda suke ji a jiki. Kowa yana ji a jiki. Har shi shugaban ƙasa ya yarda cewa eh, ba shakka ana cikin wani hali, amma jama'a su haƙuri, gyara ake yi. A ji jiki, a yi maganin abin, a wuce wurin.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. A daidai lokacin da ya rage mako ɗaya a gudanar da zaɓe a jihar Edo, jam'iyyar PDP ta ƙi saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan takara na jam'iyyun da za su shiga zaɓen. Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Abdulsalami Abubakar, wanda shine shugaban kwamitin da ke kula da yarjejeniyar zaman lafiya a Najeriya, shine ya sanar da hakan a ranar Alhamis a birnin Benin, bayan da sauran 'yan takara suka sanya hannu kan yarjejeniyar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyar ta PDP ta bayyana cewa ta ɗauki wannan matakin ne na ja da baya ga sa hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen na jihar Edo, bisa dalilai da dama, ciki har da bita da kullun da ta ce jam'iyyar APC mai mulki na yama mambobinta ta hanyar kama su. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labarai na jam'iyyar PDP.
Ana sa hannu domin a tabbatar da nasara da zaman lafiya ko abin da zai je ya dawo bayan zaɓe. Shekaran jiya a hukumar 'yan sanda na jihar Edo sun zo sun ɗibi mutum shida wanda manya-manyan shugabanni ne na jam'iyyar nan namu na PDP akan dalilai wayanda ba su gamsa ba, babu ma dalilin da aka gabatar. Na biyu, akwai arrest warrant da muka gani na mutum 60 manyan-manyan jigajigai na PDP wayanda aka riga aka ayyana za a kama su suma kafin wannan zaɓen.
Duba da cewa ita wannan yarjejeniyar tana da muhimmanci domin tabbatar da cewa bayan zaɓen ba a samu wasu rigingimu, me zai hana ku saka hannu in ya so daga baya ku ba 'yan jam'iyyar ku ko magoya bayan ku dama su jefa ƙuri'a?
A'a, ba zai yiwu ba a dake ka kuma a hana ka kuka, ko a ɗaure ka a yi maka takunkumi kuma a ce baka da daman ka yi yunkuri ko ka yi tsuwa. Mu wannan abin da muka yi mun gabatar ne da duniya ta gani ta san da cewa ba a yi shirin adalci ba, a ce babu lokacin da za a kama mutanen mu sai gab da zaɓe.
A nata ɓangare jam'iyyar APC, wadda tana cikin waɗanda suka tsaya takara kuma ake zargi da nuna ƙarfi, ta ta dukkan waɗannan zarge-zargen. Bala Ibrahim shine mai magana da yawan jam'iyyar ta APC, kuma ya ce sun shirya tsaf domin shiga zaɓen da zuciya guda.
A gaskiya wannan abu ne mai ɗaure kai kuma mai firgitarwa. Kai guda. To kaga wataƙila akwai abin da ka taka kenan, ka yi shirin tada zaune tsaye, kana ganin kuma ba za ka samu wannan dama ba, don haka ba za ka shiga cikin wannan yarjejeniya ba. Idan aka ce mai masaukin baki yana cewa ba za a yi adalci ba, ba za a yi masa adalci ba wajen rabon makwanci, wannan kuma ya kamata mutum ya aiki da hankali.
Menene gaskiyar shi wannan zargi da suke na cewa kun shirya ne kamar ƙarƙashin ƙasa ku yi amfani da ƙarfi wajen juya shi, shi yasa ma kuke kama wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar?
Wai jam'iyyar APC ce take kama mutane ta kai su ina? Kotu ce ke kama mutum ko jami'an tsaro su kama mutum? Yar ne na siyasa kawai. Idan kaga mutum yana tsoron tsayawa takara, to ya san cewa takararsa ba za ta yi tasiri. Hango faɗuwa ne tun kafin a yi takarar, tun kafin a yi zaɓe, shi yasa suke wannan su riga bara.
Shugaban kwamitin yarjejeniyar zaman lafiyar, tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji Janar Abdulsalami Abubakar, ya bayyana cewa sa hannu a yarjejeniyar na nuna amincewa da zaɓin al'umma fiye da gurin ƙashin kai ko na jam'iyya, kuma na nuna ɗan takara ya amince da dukkan sakamakon da ya fito na zaɓen daga baya. Wannan dai na zuwa ne mako ɗaya kafin gudanar da zaɓen. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano wasu mambobin jam'iyyar NNPP suna ci gaba da korafi game da yadda aka fitar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli na jihar. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta cimma matsayar fitar da 'yan takarar ta hanyar maslaha kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya tanada. A gefe guda kuma jam'iyyar APC mai hamayya a Kano ta ce za ta shiga wannan zaɓe. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Wasu kwankwasawan jam'iyyar NNPP Kano sun shiga nuna rashin gamsuwarsu da yadda aka fitar da jerin sunayen 'yan takarar ƙananan hukumomi da kansiloli, inda da dama ke cewa an ƙaƙaba musu mutanen da ba su cancanta ba.
Abba Lates Tukuntawa na cikin waɗanda suka nemi tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Birni.
Majority a ɓangaren 'yan takarkarinmu a cikin in ka raba mu kaso 100, kaso 10 ne suke murna, kaso 90 din na gaskiya suna cikin tashin hankali da firgici da fargaba. Wani bai saba wannan takarar ba, kuma ba a kirawo shi an zo an zaunar da shi ba, wane ba za a baka takara ba, ga wanda za a bawa takara. Kawai sai dai ya ji abu ta sama ta ka, kawai an zo an duro an ce wani za a bawa takara. Wanda kuma gaskiya ya kamata shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ya zo ya duba al'ummar shi, saboda duk ko da mutum ɗaya aka ce yau ya rage mu, to gaskiya mun samu ishu, ya kawo gyara. Musamman akwai ƙananan hukumomin gaskiya da bai cancanta a yi wannan zaɓin ba.
Amma kuna da fargaba haka idan aka ci gaba da tafiya a haka ko kuwa?
Ni yanzu ta ɓangare na, na riga na fawwalawa Allah, shi Allah shine yake yin komai. Amma majority mutanenmu gaskiya suna da fargaba sosai, wa'yansu ma suna ikirarin za su bar wajen.
To sai dai shugabancin jam'iyyar NNPP sun ce da amincewar 'ya'yanta suka fitar da 'yan takarar ta hanyar maslaha. Hashim Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar, ya shaida min cewa cikin mutum biyar biyar da aka amince kowace ƙaramar hukuma su bayar, aka zaɓi mutum guda.
Tun da an ce a sulhunta ɗin a fitar da mutane, wani gurin yana kai ga wayannan mutane biyar, shida, bakwai da na ambata maka, ana ba su dama har su ba da ƙuri'a. Kaga wanda ya samu ƙuri'a huɗu cikin bakwai, ai shi ya samu rinjaye. Dole shi zaka ɗauka ko baka son sa.
Amma me yasa suke ƙorafi?
Ai ka san ɗan adam dole ba za ka hana shi faɗa fahimtarsa ba, amma dai muhimmin abu shine kai ka tabbatar baka yi zalunci ba kuma ka kamanta gaskiya.
Ba kwa fargabar su yi muku antifati?
Mu a tarbiyyar mu ta Kwankwasiya, duk wanda ya ga ya shigo cikin mu ya yarda da mu. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen cewa mu kamanta gaskiya ko mu adalci, bisa in Allah da bana jin za a samu irin wannan abu.
To a ɓangare guda su ma 'yan hamayya kamar APC sun cimma matsayar shiga zaɓen bayan nazarin da suka yi akan shawarwarin da mambobin jam'iyyar suka bayar. Ga ƙarin bayanin da Ibrahim Zakari Sarina.
Za mu tsaya zaɓen local government in Allah ya so ya yarda. So don haka ko dan ma in kun duba yanayin da jihar Kano take, abubuwa da suke yi wato na ba daidai ba, to shi sa muka ga ko ya kamata mu shigo mu ba da gudunmawa domin zaman lafiyar jihar Kano.
Su ma jam'iyyar PDP sun ce za su shiga. Sakataren jam'iyyar Barista Baba Lawan ya ce sai sun kammala zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi tukunna. Jadawalin zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓen Kano KANSIEC ta fitar ya nuna cewa ranar 14 ga watan nan na Satumba ne jam'iyyu za su kammala zaɓen fidda gwani tare da miƙa sunayen 'yan takara ga hukumar. Hukumar zaɓen ta jihar Kano ta ce za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin ranar 26 ga watan Oktoba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Ibrahim Yusuf Muhammad.
A gobe Asabar ne za a dawo fafatawa a gasar Premier League ta bana bayan hutun wasannin ƙasa da ƙasa da suka gudana a sassa daban-daban na duniya. A wasannin da za a take gobe Asabar din dai, Southampton za ta kara da Manchester United, inda Manchester City za ta karɓi bakoncin Brentford. Liverpool za ta kara da Nottingham Forest, inda Fulham za ta goge reni da West Ham United. Crystal Palace za ta karɓi bakoncin Leicester City, inda Brighton za ta kece reni da Ipswich Town. Aston Villa za ta karɓi bakoncin Everton, sana kuma Bournemouth za ta fafata da Chelsea. Dan wasan bayan Faransa Wesley Fofana mai shekara 23 ya bayyana cewa saura kiris ya bar Chelsea domin ya koma ƙungiyar masu a bazarar da ta gabata. Yanzu dai Fofana ya dawo fili kuma yana fara wasanni akai-akai a ƙarƙashin sabon koci Enzo Maresca, duk da cewa 'yan makonnin da suka gabata akwai shakku kan makomarsa a club din. Anthony Richard magoyin bayan Chelsea ne.
In ka duba squad ɗin Chelsea, zaka ga cewa a wannan masu buga mana defense, wato baya kenan, babu wani wanda ya kware kamar shi Wesley Fofana yanzu. Daɗin da za mu ji shine Wesley Fofana ya ci gaba mana da ƙwallo a nan.
Rahotanni daga Ingila na cewa Lee Carsley na fuskantar ƙalubale daga Frank Lampard a yunkurinsa na zama kocin tawagar ƙwallon kafa ta Ingila na dindindin, inda aka rawaito cewa tsohon kocin na Chelsea na cikin waɗanda hukumar ƙwallon kafa Ingila ta tattauna da su. An naɗa Carsley a matsayin kocin Ingila na wucin gadi ne bayan tafiyar Gareth Southgate bayan Ingila ta sha kashi a hannun Sifaniya a wasan ƙarshe na gasar Euro 2024. Kocin na 'yan ƙasa da shekara 21 ya fara da kafar dama, inda ya nasara akan Ireland da Finland a gasar Nations League. Duk da haka dai ana raɗe raɗin cewa waɗannan nasarorin ba su isa su tabbatar da shi a matsayin kocin dindindin ba.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC.
Mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
Tuma da babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com shine sai ruwa ya janye za mu san girman barnar da ambaliyar ruwa ta yi a jihar Borno. Idan kuma kuka je shafinmu na Instagram, mun wallafa wato bidiyon wannan tattaunawa da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum. Akwai kusan malaman ku tare da Sheikh Idris Muhammad Muhammad. Akwai gwamnoni sun kai ziyarar jaje zuwa Maiduguri. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan, a gaida Muhammad Annur Muhammad, a kuma gaida Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.